Faira, faira, faira. Kowa da abin da yake magana akan faira. Mun ji dai abin da mai kasida ya faɗa yanzu. Ita faira ɗin nan ba wani abu ba ne, shine sauƙaƙe abubuwa. Sauƙaƙe abubuwa shine faira. A baya karatun Alƙur'ani yana da wahala, samun hadda Ƙur'ani yana da wahala. Da Shehu Ibrahim ya bayyana da faira, sai roƙi Allah yake cewa Allah ka sa ya zama karamata, ya zama hibzu kitabikal karim karamati ila liqa'ika. Haddace littafinka mai girma ya zama shine karamata. Saboda haka sai Allah ya sauƙaƙe hadda Qur'ani, sai ga yaro ɗan shekara 7, shekara 10, shekara 15 ya haddace Alƙur'ani. A da kun kaga mutum ya haddace Alƙur'ani, to fa sai mutum ya shekara 40, 50, shi ma hakan da ƙyar. Na biyu, ilimi a sauƙaƙe shi, sai ga yara ƙanana sun zama masu ilimi, sun zama malamai, suna wa'azi. Wanda a da kaga malami ya kai matsayin da zai hau kan mumbari ya wa'azi, wani sai shekara 70, 80. Daga cikin faira shine a ga mutane suna shigowa addinin musulunci, suna shigowa ɗariƙa. Daga cikin faira shine mutane su samu sauƙin sanin Allah. Shi sa shi yake cewa dawaitu wasa haltu ɗariƙa ila al-haqqi li kulli muridil wasal lil haqqi bil haqqi. Na nannaɗe, na sauƙaƙe hanyar saduwa zuwa ga Allah ga dukkanin wanda yake son ya sadu zuwa ga Allah ɗin. Sannan ɗawaitu wato maqamatul awalimi kullaha, na nannaɗe dukkanin muƙamai na waliyai, dukkanin muƙamai na waliyai na nannaɗe su me da soyayyar manzon Allah. Wannan shine faira. Idan ka ga wani mutum yana yin wani abu da sunan faira ba wannan ba, to ka rabu da shi. Faira shine karatun Alƙur'ani, yawan zikiri, sada zumunci, yawan ziyarar bayin Allah, hidima ga waliyan Allah, hidima ga iyaye, riko da sunnan manzon Allah, riko da ilimi, yawan girmama bayin Allah shine faira. Amma idan ka ga wani ya je yana saban Allah, yana cewa shi dan faira ne, ya sa watan Shehu Ibrahim yana zinace zinace, ko yana faɗan maganganu ce shi arifi ne, to nan ƙarya yake, ba arifi ba ne. Abin da ke kawo wannan kuma shine jabin shehunai. Shehi wanda bai da izini na muƙaddamanci sahihi, ko kuma shehin da ya mashi izinin shi ba shi da izini sahihi, ya mai da shi shehi ba shi da ilimi, ƙarshe ya zo ya rinka sa mutane a tarbiyatul azkar yana nuna masa ɓanna. To wannan ba faira sunanta ba, wannan iskanci ne. Idan mutum zai iskancin sai je yayi, amma ya daina danganta da Shehu Ibrahim. Shehu Ibrahim masoyin manzon Allah ne. Kowa ya sani, ko kafiri ya san Shehu Ibrahim masoyin manzon Allah ne. Ya ishe ka ishara, Shehu Ibrahim ya ƙare rayuwarsa wajen bin manzon Allah da hidima ga manzon Allah. Yana cewa kad hababtuhu hatta arani ya kuntuhu. Ni na so manzon Allah ma na narke na ƙare a cikin sa har sai da na gama na zama ma ni ne shi manzon Allah din. Kaka ga abin kamar wani abu ne daban, wani ma ka fassara shi ai kaji irin ta ya ce shi manzon Allah ne. Eh, an jin. Kamar yanzu za ka samu saurayi da budurwa. Budurwar sunanta Kande, shi kuma saurayin sunan shi Tanko. Idan soyayya ta yi ƙarfi, idan ka ga Tanko ka ce mishi Kande, sai ka ji ya amsa, wai ya yi fana'i ne ya zama ita. In ga Kande ka ce mata Tanko, sai ga ta yi dariya, ta yi murmushi, ta ji daɗi, wai ita ma ta zama shi, ta yi fana'i. To Shehu Ibrahim yana nufin cewa ya yi fana'i, ya ƙare a cikin san manzon Allah, har baya ganin kansa ma, shi manzon Allah kawai ke gani. Duk inda ya duba shi manzon Allah yake gani. Da haka yan uwa, Shehu Ibrahim san manzon Allah shine ya mai da shi abin da ya mai da shi. Shi sa za mu ga duk wata kalma da ake amfani da ita a so, Shehu Ibrahim ya amfani da ita a soyayyar manzon Allah. Na farko hubbu, so. Shehu yana cewa jubiltu bi hubbil Mustafa, ko ya ce shugiftu, na an lulluɓe ni da san manzon Allah. Ya amfani da kalma ta hubbu. Sannan akwai kalma ta shagafu, yana cewa shugiftu, an lulluɓe ni da san manzon Allah. Akwai kalma ta garamu, Shehu Ibrahim ya faɗe ta a cikin soyayyar manzon Allah. Akwai kalma ta ishiku, yana cewa man rama darki fishti yaqi nabiyina faqad rama amran mustahala muharrama. Domin shi so idan ya so sai yake zama shauƙi. Idan misali mutum ne yake son wani mutum, to in son ya tsananta sai ya fara shauƙinsa. Me ya shauƙi? Yana son ya ga wannan abin son nasa.
Idan ya gan shi suka haɗu, to sai wannan son kuma sai ya rikida, sai ya koma taimu. To sai ka zama cewa ba abin da kake so sai ka dinga yin hidima ga abin son ka. Sai ga mutum yana son wata mace ko tana son wani namiji, in tana son sai ta ringa shauƙin ganinsa, in yana shauƙin ganinta daga ran da suka haɗu sai ga duk abin da ya samu so yake mata hidima. To shi yake cewa abal qalbu illa an yakuna mutayyaman, zuciyata ta ki komai sai ta zama abar bautarwa, ma'ana ba ta da aiki kawai sai son hidima ga manzon Allah. Idan wannan mutayyama din ya nisa son ya so, sai mutum kuma ya koma ba abin da yake so kuma sai ya gigice, sai ya haukace a cikin son manzon Allah, sai ya zama bai da aiki kuma kullum duk inda ya zauna sai ambatan wannan abin sa, sai ya zama bayan ya yi hubbu, ya yi shauƙu, ya zama matayyamu, sai ya zama kuma muguramu mai bege, sai ya zama kullum duk inda ya zauna waƙa ko faɗa ko magana, ba abin da za ka faɗa mishi ji daɗi sai kai mashi hira abin sansa. Sai to halifa garamin, na zama abocin bege bin nabiyi da annabi. Abu na gaba, idan sanye so ya wuce hubbu, ya wuce shauƙu, ya wuce ainihin taimu, ya tafi garamu, to sai kuma ka zama mahayyamu. Mahayyamu shine sai ka haukace a cikin san abu, ya zama baka ji baka gani, kawai baka kallon kowa sai wannan abin san naka. Sai ga budurwa ta bijirewa iyayenta akan saurayi, ko ga saurayi ya bijirewa iyayensa akan budurwa, a ya zama mahayyama ne, ai ya haukace, ya samu taɓin ƙwaƙwalwa, amma taɓin kwakwalwan na soyayya. To shobara ya ce to ni na taɓu mahayyama ne, ni majanuni ne amma akan manzon Allah. A ƙarshe sai zama khadimu, yana cewa wato ainihin ni ɗin nan wa qad alimal aqwamu anni khadimuhu, dukkanin sufaye na duniya da waliyai kakaf sun sani hadimin manzon Allah ne. A taƙaice dai babu wata kalma ta so wadda shi Ibrahim bai amfani da ita akan soyayyar manzon Allah ba. Da haka ƴan uwa dole mu so shi Ibrahim, ko ana so ko ba a so. Idan mutum ya ce baya son shi, wannan ya rage nashi. Amma idan da gaske kana son manzon Allah, wallahi dole ka so masoyin manzon Allah. Na faɗa muku cewa in a ce yau ga wani jaki, mu ce wannan jakin jikan jakin manzon Allah ne, wallahi sai mun so wannan jakin, sai mun masa hidima. Dan ni har kasida sai na mun yabo. To idan ku har za mu so jakin manzon Allah, to ta yaya ba za mu so wanda yake son manzon Allah ba? Ai masoyin masoyi shi ma masoyi ne. Naka yan wa akwai yan 419 na addini, akwai yan damfara na addini, suna cewa su ki kowa ka kama manzon Allah, kuma wallahi ƙarya suke yi. Abin da suke nufi shine ka saki Shehu Ibrahim ka kama su. Shi ne cewa ka saki kowa kama annabin, so yake ka saki malamanka ka kama shi, shi ya zama shine malaminka. Kuma shi ne ke cewa ka saki kowa kama annabin fa, shi yana da almajirai, kuma almajiran su sun riƙe shi a matsayin malamin su. A kai kuma saboda ya rena ma wayo, kai saki naka malamin ka riƙe shi a matsayin malaminka. To wannan shirme ne, damfara ce, neman suna ne, hauka ne. Mun riƙe manzan Allah, mun saki kowa mun kama manzan Allah. Amma fa a cikin kama manzan Allah shine duk masoyin manzan Allah muna son shi, kuma shi ma mun kama shi mun riƙe shi. Wannan shine gaskiyar magana. Kowane mutum ya riƙe malaminsa da kyau. Matuƙar malaminka yana kan hanyar manzan Allah. In kaga malaminka ya kauce wa hanyar manzan Allah, rabu da shi, nemo wani wanda ya kama manzan Allah da kyau ka riƙe shi. Amma magana a ce baka saki kowa ka tafi gurin manzan Allah direct, wannan yaudara ce. Ko gwamna ne yanzu kake son ka je ka gan shi, baka isa ka je ka same shi direct ba, sai ka bi ta wasuɗa. Ballantana manzan Allah a ce kawai ka tafi direct, wannan ƙarya ne. Saboda haka manzan Allah sallama ba wasa ba ne, manzan Allah ya wuce ayi wasa da shi. A ƙarshe muna roƙon Allah wannan gari na Kanawa, Allah ya saka musu da alkhairi. Wannan majalisi da muka yi da muka shirya gaba ɗaya, Allah ya ƙara wa annabi daraja. Wannan gari Allah ya ƙara masa albarka. Abubuwan da duk muka yi Allah ya sa ya zama ya shiga zuciyarmu, mun yi amfani da shi, kuma Allah ya sa mu zama masoya manzon Allah na gaskiya. Da wannan 'yan kalmomi nake roƙon Allah ya ƙara mana imani, ya tsare mana imaninmu, ya ƙara mana lafiya, ya tsare mana lafiyarmu, ya ba mu zaman lafiya a ƙasarmu, ya ƙaro mana arziki da wadata da yalwa. Fitintunu da suke faruwa Allah ya tsare mu duk inda za mu shiga mu fita, kuma Allah ya kawo sauƙi a wannan ƙasa, ya kawo arziki. Barka sai na Rasulullahi, makaranta Fatiha da Salatul Fati. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim.
Maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta.